Wata sabuwa yanzu-yanzun Nafisa Abdullahi ta sa an kama wasu manya-manyan malaman addini cikin wanda suka fito suna sukarta. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya wuce, lalle an saki wani faifan bidiyo inda aka ga wata shahararren jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi ta fito tana wani surutu, tana sukar aure kuma tana sukar addinin Musulunci. Sai dai wannan abu da Nafisa Abdullahi ta yi abu ne wanda bai yi ma mutane daɗi ba sosai, wanda aka samu wasu daga 'yan masana'antar Kannywood suka fito suka yi mata martani. Sannan kuma aka samu wasu daga manya-manyan malaman addini irin shi Sheikh Alƙali Zaria duk sun fito sun yi ma wannan jaruma martani. Sai dai wannan martani da aka yi mata lallai ta fusata, wanda kuma ta fara ɗaukar mataki akan waɗannan malaman addini, inda ta ce lallai ita ta faɗi ra'ayinta ne, sannan kuma ta san cewa a dokar ƙasa kana da dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka. Dalilin da yasa kenan ta fito ta faɗi haka. To don me yasa za a fito a ci gaba da zaginta? Inda ta ce gaba ɗaya wayannan malaman addinin da ta kama, to dukkaninsu babu wanda za ta iya yafe masa, sai ta ɗauki mummunan mataki a kansa. Sai dai jama'a da dama suna ganin kamar wannan rikici da Nafisa Abdullahi ta tattaro a halin yanzu, ta tattaro abu ne wanda ya riga ya fi ƙarfinta, domin dai su malaman addini musamman mu a ƙasar nan tamu Najeriya ana ganin su da daraja, sannan kuma ana ganin su da kima. Duk da dai wasu suna ganin cewar irin matakin da Nafisa Abdullahi ta ɗauka lallai ba mataki ne wanda ya saɓa ma doka ba, inda ma wasu suke gani lallai matakin da ta ɗauka lallai abu ne na daidai, wanda kuma idan ta haka ana gani to nan gaba da matuƙar wahala wani malamin addini ya fito ya ƙara cin mutuncinta. Kamar yadda kuke gani, wannan malamin addini a cikin wannan faifan bidiyon da za mu sa muku lallai ya daga cikin malaman da aka kama, sannan kuma ya daga cikin malamai wanda suka fitowa suna zagin wannan jaruma a masana'antar Kannywood, inda ake kiranta da mahaukaciya, inda yake kiranta da daƙiƙiya. Sannan kuma wannan malamin addinin ya jero manya-manyan mata a duniya wanda yake wasu sun riƙe shugaban ƙasa, wasu kuma matan shugabannin ƙasa ne, wanda kuma yake dukkaninsu sun yi aure, kuma babu wanda ya fito ya raina aure, sai dai ita Nafisa Abdullahi ita kaɗai ce aka samu mai taurin kai. Abin da zai baka haushi shine ita dama Nafisa Abdullahi an san tunda ta shiga wannan masana'anta na Kannywood ta riga ta fara samun kuɗi, ta tattara inata inata ta koma ƙasashen waje inda a can take da zama. Amma kuma daga baya bayan nan lallai sai fitaccen darakta Abdul Ahmad Mai Kwashewa inda ya biya mata kuɗin jirgi ya ce lallai ta dawo nan Najeriya domin akwai wani fim da take so yake so ya haɗa ta da ita da jarumi Adamu Zango da wasu sauran jarumai, wanda dalilin dawowanta kenan. Sai dai lokacin da ta fito ta yi wannan katobara, hatta su kansu 'yan wasan Hausa da shi kuma wancan darakta ya fito ya ce lalle babu hannunsa a cikin wannan kwaɓa da ta yi, tunda an samu mutanen mu da dama 'yan kafafen sada zumunta wanda suka fito suka kiraye-kiraye cewa lalle wayannan 'yan wasan Hausa a daina kallon fina-finansu tunda ba su san Allah, ba su san manzon Allah. Sai dai wasu sun fahimci cewa ba wai duka 'yan wasan Hausa ne ba suka yarda da irin wannan kalamai da Nafisa Abdullahi ta fito ta yi. A'a, ana hange da dama ita wannan kalamai da ta fito ta yi, to lalle ta fito ta faɗa ne kawai ra'ayin kanta, ba wai ra'ayin sauran 'yan fina-finan Hausa bane ba. Kuma wannan abin da ake tunani lalle shine hakikanin magana ta gaskiya, domin dai 'yan wannan masana'antar Kannywood da dama daga cikinsu sun yi aure, kamar irin su Ali Nuhu, kamar irin jarumi Adamu Zango, duk suna da matansu da 'ya'yansu, kuma ba a taɓa ganin sun fito sun yi irin waɗannan munanan kalamai ba irin wadda Nafisa Abdullahi ta fito ta yi. Duk da ita wannan kalamai da ta fito ta yi, ba san shin menene manufarta na yin wannan kalamai ba. Shin tana nufin kwata-kwata ne a daina aure ko me take nufi? Lalle ba riga aka sani ba. Ita dai ta fito ta faɗi abin da ke bakinta, kuma kowa san cewar ba su ɗaya ba, ba su biyu ba tana fitowa tana irin wannan kalamai, amma kuma malamai ba su taɓa fusata ba irin wannan lokaci. To amma kuma yanzu ana ganin wannan mataki ta ɗauka mataki ne wanda zai ja mata zagi ko a ci gaba da zagin iyayenta, wanda kuma a ƙarshe har su 'yan masana'antar Kannywood za ci gaba da fitowa ana zagin su. Duk da dai dama kafin ma Nafisa Abdullahi ta fito ta faɗi irin wannan kalamai, dama akwai malaman addini da dama, musamman ɓangaren Izala, wanda za ga suna yawan fitowa suna zagin 'yan wannan masana'antar Kannywood. Wani lokaci ma za ga suna kafirta su kai tsaye, ko kuma idan ɗan fim ya mutu sai ta dinga nuna cewa lallai wannan ɗan fim ɗin ɗan wuta ne, wanda kuma Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta, shi kaɗai ne ya san ɗan aljanna. Kai ne malamin addini, ko da wani lokaci gurin da ake shine kai kira ga mutane domin su fahimci gaskiya, ba wai ka fito ka dinga zagin su ba ko kuma kana kafirta su. To amma da dama za ga malaman Izala sun fi yin wannan. Kuma abin da zai baka haushi shine wayannan malamai gaba ɗaya su kansu wani lokaci suna rikita kwakwalwar mutane, inda za ga malamin addini ɓangaren Izala ya fito ya kira malamai wanda suke ɓangaren ɗariƙa, ya kira su da cewa lallai kafirai ne, wanda kuma irin wannan kalma ta kafirci da su kansu malamai suke fitowa suna suka ƴan uwansu malamai da shi, wannan abin ya ɗaure mutane kai, domin kai kana ganin wancan malamin addini ne kuma kai ka yarda da aƙidarsa 100%, to amma kuma sai ka ji wani ya fito ya kafirta shi, ya jawo ayoyin Alƙur'ani mai girma, sannan ya jawo hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma lalle wannan ba ƙaramin mai da addini ba yake ba, domin kowane lokaci addinin Musulunci yana son musulmai ne su haɗa kansu guri ɗaya. To amma kuma irin waɗannan malamai na zamani kullum za ka ga gurin da suke shine su raba kan al'umma, ba su haɗa kan al'umma guri ɗaya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Sannan gaba na biyu wanda za mu bata amsa a matsayinta na jahila, bata san addini ba, bata san duniya ba, bari mu bata amsa a duniyance. Na farko, ita dai ba kowa bace ba. Ko a Jos ita ba kowa bace, ko a Jos garin su ita ba kowa bace ba, banzan bazara ce. Kusan wannan abin da kyau. To mu kalli a duniyance waɗanda suke su ne ake ji da su a duniya, sun yi aure kuma suna girmama aure. Idan ka ɗauki Margaret Thatcher ko Thatcher, ita ce the longest serving prime minister a Britain in modern history. A cikin shekara 100 ba a yi wani prime minister da fita jimawa ba a matsayin prime minister Birtaniya. To ta yi aure kuma tana da miji. Kun fahimci abin da kyau? Ta yi aure tun 1951, ba ta rabu da mijinta ba har sai da ya mutu a 2003. Shekara 52 ta da mijinta, ita kuma ta mutu bayan shekara 10. Mu ɗauki Queen Elizabeth, ƙarshe dai a duniya kenan ai, a ce sarauniyar Ingila. To sarauniyar Ingila tana da miji, ta yi aure tun a lokacin babanta ma king yana raye. An gane ko? Tana yar sarkin Ingila, suna mulkan duniya a lokacin, amma ta yi aure tana yarinya karama tun 1947 ta yi aure, kuma tana tare da mijinta, ba su rabu ba har 2021 kafin mijin ya rasu. Ina fata an gane, sama da shekara 70 suna tare da mijinta. Shekara 74 ta yi da mijinta kafin ta rasu bayan shekara 1. To kaga idan queen za ta yi aure, Margaret ta ce za ta yi aure, ke wace ce? Har ki mutu ba za ki kama farcen su ba a matsayi a duniya. Ki san wannan abin da kyau. Idan muka ɗauki Angela Merkel ta Germany, ita ce chancellor na Germany, kamar ka ce shugaban gwamnatin Germany. Ta yi aure har sau biyu a rayuwanta. Aurenta na farko 1977, sun rabu da mijin a 1982. Daga nan ta sake yin aure a 1998, har yau kuma suna tare da mijinta. Ita ce shugaban gwamnatin Germany gaba ɗaya, amma ta yi aure kuma tana girmama aure. Bayan ita kuma a ɗauki Hillary Clinton, ta yi sanata a America, ta yi first lady shekara 8 na state, ta yi first lady shekara 8 na ƙasa gaba ɗaya. Mijinta ya yi gwamna shekara 8, ya yi shugaban ƙasa shekara 8, kuma ta yi sanata na America daga New York. Sannan ta zo ta zamo sakatariyar harkokin wajen America, kamar ka ce foreign affairs minister. Duk wannan matsayin da ta riƙe fa tana da miji. Ta yi aure tun 1975, kuma har yau tana tare da mijinta. Ina fata shekara 51 ta yi aure kuma tana mutunta aure. Mu ɗauki Kamala Harris. Allahumma amin. Ita ce mace ta farko da ta zama mataimakin shugaban ƙasa a Amurka. A ce mataimakin shugaban ƙasa mace ba ta ba sai daga kanta, amma tana da miji, har ta yi takarar shugaban ƙasa, ta buga da Trump, saura kaɗan ma ta kai shi ƙasa. Ina fata an gane. Tana da record, babban lauya ce, ta riƙe mukamai da yawa a Amurka, ta yi sanata, amma tana da miji, har yau suna tare da mijinta Douglas. An fahimci wannan abin da kyau? Mu dawo nan Afirka, mu ɗauki misali kamar irin Samia Suluhu Hassan, shugaban ƙasar Tanzania. Ta yi ɗan majalisa a parliament, ta yi mataimakin shugaban ƙasa na John Magufuli, sannan ta zama shugaban ƙasa bayan ya mutu, kuma ta zo ta tsaya takarar shugaban ƙasa, ta ci, kuma har yau tana shugaban ƙasa, har yau tana da miji. Duk wannan mukaman da ta riƙe fa tana da miji, kuma suna tare har yau, kuma sun yi auren tun 1978, har yau kuma suna tare, shekara 50 ba biyu. Kuma ta faɗa a BBC an hira, ta ce har yau tana dafa mijinta abinci. Ke ba gidajiya Nafisa Abdullahi, to ta ce har yau tana dafa mijinta abinci. Har ki mutu ba za ki kama matsayin da suka kama ba, ko kansila a Jos ba za ki ci ba. Wallahi ta je ta tsaya kansila a Jos sai ta faɗi. To ita shugaban ƙasa ce ƙwarai da gaske. Mu dawo nan Najeriya, ka ɗauki Amina Muhammad, wanda yar Gombe ce, kowa ya sani. Tsabar ma wayewa, mamanta ma baturiya ce, da shekarunta da komai ta fi ki kyau.
Idan turanci ne ko Mungo Park haka zai barta. Ina fata an gane. Amma tana da miji, ita ce ta biyu a Majalisar Ɗinkin Duniya, ita ce ta biyu a United Nations, amma tana da miji kuma tana girmama aure. Mu ɗauki Justice Zainab Bulkachuwa. Bulkachuwa sunan mijinta ne, Adamu Bulkachuwa. Matar aure ce, ta kai matsayin da ta riƙe shugaban kotun ɗaukaka ƙara na Najeriya gaba ɗaya. Har ki mutu ba za ki riƙe mukamin ko kotun anguwa ba, matsayinta na jahila, amma ta zo tana zagin aure, tana zuga yara kasu yi aure. Mu ɗauki misali tsohuwar shugaban EFCC Farida Waziri. Waziri mijinta ne, tana da aure, har yau ko mata aure ce. Sai ke ballagaza ki zo kina zagin aure, har ki mutu ba za ki samu irin matsayin irin nasu ba. Muna ganin manya-manyan sarakuna suna da aurar da yaransu, manya-manyan sanatoci da shugabannin ƙasa da gwamnoni da ministoci duk suna aurar da 'ya'yansu, ke ki zo ki kara aure. Da manyan masu kuɗi irin su Dangote ya aurar da 'ya'yan shi mata, kuma suna zaune a gidan mazajensu, ba su zagi aure ba, sai ke. Kaga wannan taɓewa ne da lalacewa. Haka ne ko ba haka ba? Mu dawo a cikin Kannywood, mu ɗauki Rahama Sadau, da yake ta fi ki albarka, ta fi ki matsayi ma a duniyar fim, ta je ta har Hollywood na Amerika, ta je Bollywood na India, har an yi fim da ita na Indiyanci ma tana ji. Ta fi ki iya turanci, kuma ta fi ki kyau, kuma ta yi aure. Allahumma amin. A ƙarshe abin da zan rufe da shi, idan muka ɗauki irin Hadiza Gabon, ai kaga bata da miji, amma ka dubi duk interview da ake da ita, in an ce me yasa baki aure ba, yadda shi ai aure lokaci ne, in Allah kawo zan yi. Kaga mai hankali kenan, ba ke ba mahaukaciya. Wani na sani ta zagi aure, ta wulaƙanta aure, Hausawa ba su waye ba, Hausawa gidadawa ne. Ita mummuna ne ta ba gidajiya, ba wanda ma zai aure ta. Kuma haka zaki lalace, ki tsufa, a daina amfani da ke a fim, ki koma kina sai da goro da sigari. Ba ma miki wannan fatan, Allah shirye ki, amma in kin ci gaba da zagin addini, wallahi ƙarshen ki kenan. Ba wanda ya taɓa musulunci ya gama lafiya, babu shi a duniya. Muna miki nasiha, ki ji tsoron Allah. In baki ji tsoron Allah ba, duniya za ta miki ladabi. Mun yi wannan maganar saboda maganar da ya taɓa hadisan manzon Allah alaihi salatu wasalam. Duk wanda yake goyon bayan ta kuma ga fili ga mai doki, amma duk wanda ya taɓa addini mu sai mun taɓa shi, kowane ne. Allah ta'ala, in ba an yi auren ba za a haife ta, amma ba ta da mafaɗi ne ai. Babanta da mamanta duk sun rasu, ke sa take ta, amma fa tana bin umarnin darakta, kar ku manta. Darakta zai ce tashi, zauna, ki bata rai, ki hawaye, duk za ta yi. Amma miji ne bauta ne, wahala, kaza kaza kaza, a bata tarbiyyar yara, a bata tarbiyyar ƴaƴanmu. Saboda ba za mu yadda ba. Allah nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saboda na fita na je wajen aiki ban gaya mata ba, shine ta ce na koma inda na fito. Shine na koma na je na gaya ma sarki.
Me yasa kike so a nuna miki mahaifinki?
Saboda ana cewa bani da uba.
Muna irin wasanninmu na yara, akwai radda babanta ya same ni a ɗakin su, na zo wurin ta da daddare wuraren ƙarfe 9 haka. To muna hirar mu sai ya faɗo yana so ya aika su siyo mai abu, sai ya same mu da ita, ya ringa faɗa me ya kawo ni ɗakin su, in fita in je ɗakin mu, ya kore ni ya mun fata fata.
To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. Yanzu muryar yarinyar nan da kuka fara ji da kuma wani bawan Allah ne, turka turka ne ta kasance. Ita yarinyar tana ganin ba a kula da ita gidansu, kuma mata ba ta kula da ita, ta kai shekara kusan 16, take cewa a tabau sai an nemo mata mahaifinta saboda ana takura ta, mama ta bata abinci. Shi kuma wanda ya fara magana ana lissafi lokacin bai wuce shekara 14, 15 ba, kila wata mu'amala ta taba haɗa shi da mahaifiyar yarinyar. To shine ake ta turka turka, shi yana cewa lokacin bai san komai ba, ita kuma tana cewa a nemo mata mahaifinta. Na san za ku so ku ji yadda labarin yake, abokin aikin mu ya haɗa muna cikakken rahoton.
Jama'a, kun ji cikakken bayani daga bakin wannan malamin addinin da muka sa muku, kuma irin waɗannan kalamai da ya fito ya faɗa a cikin wannan wa'azin, lallai shine dalilin da ya sa Nafisa Abdullahi ta fara ɗaukar mummunan mataki akan malaman addini. Sai kuma wannan guntun bidiyon da muka sa muku, inda wata yarinya take zargin cewar lallai inda take zaune ana kiranta da cewar shegiya ne kuma bata da uba, wanda dalilin da ya sa kenan lallai ta gudu daga can inda take ta dawo wani gida, wanda kuma dai a ƙarshe dai har aka fara bincike, wanda kuma kun ji kaɗan daga bakin wanda ake zargin lalle shine mahaifinta. To lalle nan gaba kaɗan shi ma za mu sa muku wannan faifan bidiyo domin ku ji ya ne aka ƙarike. Sai dai ko da wani lokaci shine lalle mutane su dinga tsaida magana ɗaya, kada a dinga yin magana ɗaya a biyu. Sai dai yanzu ita wannan turka-turka, kamar yadda 'yan jarida suka tattauna da shi wannan bawan Allahn wanda ake zargin cewar mahaifiyar wannan yarinya ce, to lallai za a iya zuwa a yi gwajin jini, wanda kuma idan maganganun da ake faɗa akan wannan bawan Allah ya tabbata gaskiya haka ne, to kaga shikenan sai a ɗauki 'yarsa a damƙa masa, sannan kuma sai a san mataki da ya kamata na gaba a ɗauka. Ko da wani lokaci za ka ga mu mutanenmu, musamman 'yan arewacin Najeriya, za ka daɗe kana aikin alkhairi, amma kuma za ka ga mutane Duk wannan aikin alkhairin da kai lallai za su manta da shi, amma ko da wani lokaci sharrin nan naka shi ake duba. Duk lokacin da kai kuskure, to za a ga mutanenmu wannan kuskuren shi za su riƙe su ci gaba da amfani da shi. Domin yanzu wannan abin da ya faru, kuna ganin ya ɗauki wajen kimanin shekaru 16 da faruwansa, wanda kuma har yanzu mutanenmu ba su manta da shi ba. Amma ni ya tabbatar yanzu inda wani kyautan kuɗi ne ya ɗauka ya bayar wannan shekaru 16, shi wannan mutumin da ake zargi, ni na tabbatar da tuni an manta da wannan abun, ba za a taɓa tunawa da shi ba. To amma da yake aikin sharri ne, in za a shekara 1000 yanzu wannan abun ba zai taɓa gogewa a zukatan mutane ba. Ko da wani lokaci kuma gashi malaman addini suna fitowa suna cewa ka faɗi alkhairi ne ko ka shiru. To amma mutanenmu kwata-kwata ba su san haka ba. Yanzu za a ga duk abin da ya fito bakin su lallai za su fito su faɗa.
Saboda na fita na je wajen aiki ban gaya mata ba, shine ta ce na koma inda na fito. Shine na koma na je na gaya ma sarki.
Me yasa kike so a nuna miki mahaifinki?
Saboda ana cewa bani da uba.
Muna irin wasanninmu na yara, akwai radda babanta ya same ni a ɗakin su, na zo wurinta da daddare wuraren ƙarfe 9 haka. To muna hirar mu sai ya faɗo yana so ya aika su siyo mai abu, sai ya same mu da ita, ya ringa faɗa me ya kawo ni ɗakin su, in fita in je ɗakin mu, ya kore ni ya mun fata fata.
To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. Yanzu muryar yarinyar nan da kuka fara ji da kuma wani bawan Allah ne, turka turka ne ta kasance ita yarinyar tana ganin ba a kula da ita gidansu, kuma mata ba ta kula da ita, ta kai shekara kusan 16, take cewa a tabau sai an nemo mata mahaifinta saboda ana takura ta, mama ta bata abinci. Shi kuma wanda ya fara magana ana lissafi lokacin bai wuce shekara 14, 15 ba, kila wata mu'amala ta taba hada shi da mahaifiyar yarinyar. To shine ake ta turka turka, shi yana cewa lokacin bai san komai ba, ita kuma tana cewa a nemo mata mahaifinta. Na san za ku so ku ji yadda labarin yake, abokin aikin mu ya haɗa mana cikakken rahoton.
Masu iya magana kan ce ka shuka alkhairi ko ka tsinta a gaba, watakila shi ma sharrin idan ka shuka shi za ka tsince shi a gaba. A ranar Talatar da ta gabata ne wata yarinya wadda muka saka yawa suna ta garzaya fadar sarkin anguwansu da ba mu ambata ba, tana roƙonsa da ya yi wa Allah ya tilasta wa mahaifiyarta ta nuna mata inda mahaifinta yake. A cewar yarinyar, ta gaji da irin gutsuri tsoma da gori da kallon banza da al'ummar anguwarsu ke mata. Ta ce abin da ya fi ƙona mata rai ma shine irin yadda ake kiranta da suna shegiya, wadda ake cewa an haife ta ba a san mahaifinta ba. Allah sarki. Yarinya dai ta ce ko ana ha maza ha mata, tabbas sai an fito mata da mahaifinta. Duk da ƙwarewa da lallashi irin na manyan anguwa bai sa wannan yarinya ta yi koge zau ba, wadda shekarunta suka gota 16. Ta bayyana mana dalilin da ya sa ta buga wannan tsalle ta kuma tsaya akan bakarta.
Me korafin ki da ya kawo kina? Har wa kika kawo?
Mama na.
Me ya faru?
Saboda na fita na je wajen aiki ban gaya mata ba, shine ta ce na koma inda na fito. Shine na koma na je na gaya ma sarki.
Me yasa kike so a nuna miki mahaifinki?
Saboda ana cewa bani da uba.
Waye yake cewa baki da uba?
Yara.
Za ka nuna miki babanki, an ce kina ta guje guje, ina ne kika je kika kwana?
Ɗakin saurayi na.
Kwanan ki nawa?
2.
Za a nuna miki baban naki?
A'a.
Me aka ce miki?
Cewa haka za a nemo shi.
Menene abubuwan da mamanki take miki da ba kiya so har yasa kika fito da wannan magana?
Saboda ba ta bani abinci ina ci ina ƙoshi.
Ita ta riƙe ki tun kina karama?
A'a.
To me ya rabo ki da inda aka riƙe ki gidan kakanki?
Faɗa maka.
Dawa.
Yaran gida.
Sai suka ce miki me?
Shegiya wanda ban da uba.
To an ce kina fita ne kuma baki jin magana su yasa suka gaya miki wannan magana, menene gaskiya?
Ni babu inda nake zuwa.
Yanzu me kike so a miki?
A sa ta daina ta rinka ban abinci ina ci ina ƙoshi.
Maganar mahaifinki kin bar magana ko kina buƙatar abinci ko me kike?
Ina buƙatan babana.
Dan ƙari. Wannan tirjewa da yarinya ta yi ya sa ala tilas mahaifiyarta ta lalubo wani bawan Allah wanda muka sanya wa suna Baba. Ta ce ko shakka babu shine mahaifinta, domin a cewarta shine mutum guda tilo da ya taɓa wata alaka da za a iya samun karuwa da ita. Bawan Allah ya ce sam bai san wannan batu ba, ya ma bayyana cewa shekaru 16 da suka wuce yo guda nawa yake.
Abin da na sani shine tsawon shekara 17 zuwa 18 muna zaune gida ɗaya da iyayena da nata, suna aiki ƙarƙashin wani kamfani. Muna irin wasanninmu na yara, akwai radda babanta ya same ni a ɗakin su, na zo wurinta da daddare wuraren ƙarfe 9 haka. To muna hirar mu sai ya faɗo yana so ya aika su siyo mai abu, sai ya same mu da ita, ya ringa faɗa me ya kawo ni ɗakin su, in fita in je ɗakin mu, ya kore ni ya mun fata fata. Shikenan aka tsawon zamani, sai bayan kusan wata 7 da suka yi faɗa sai kanne na suka goranta mata suka ce mai shigin shege. Mu kuma tsawon zamani muna ganin ta da tumbi, mun ɗauka cewa irin ko shine lafiya ce, ba mu san wani abu da ke gudana ba, kuma ba mu san inda aka san sirrin abun ba. Aka ta hayaniyan su ta yara, har mata suka shiga da uwarta da mahaifiyar mu da suka shiga hayaniyar. Ƙarshe aka kashe maganar, aka zo aka sulhunta. To sai washe gari sai kuma ta zo ta ce ai yayan su shi ya mata ciki. Ni kenan. To daga nan kuma sai magana ta fara ƙarfi, aka je police station akan maganar, sakamakon yayan ita wannan yarinyar ya ɗauko abokan shi daga angon shanu domin su duke ni. To da suka zo sai ba same ni a gida ba, sai suka samu kanina, sai suka faɗa da kanina suka mai duka. Da suka mai duka, babana bai nan, yana zuwa ya ji labari sai ya je ya kai police station na anguwar Rimi. Daga nan aka gayyato uwayenta da ita duka da yayan nata, aka buƙaci ya kawo abokan shi da suka duki kanina, ba a same su ba. Ƙarshe aka kulle ni, aka kulle yayan nata, sannan ita kuma aka aje ta akanta. Magana bata ƙara tasowa ba, aka je aka haifi yarinya har ta kai wata shekara 15 tana neman ta 16, kafin yanzu daga bisani magana ta taso ana ma yarinya gorin uba, sai ta buƙaci uwarta sai ta kai ta wurin ubanta. To shine aka nemo ni ana tuhuma ta a matsayin ubanta.
A sanin ka me ya taɓa shiga tsakaninka da uwar wannan yarinya har ake zargin cewa kai ne baban?
Ni a sani na shine muna zaune gida ɗaya, muna wasannin mu na yara, baran san ya ake soyayya ba a lokacin, balle in iya neman ta.
Shekarunka nawa?
Ina shekara 35.
Shekaru 16 baya kana gani baka kai shekarun da zaka yi soyayya ba kenan?
Na kai shekarun da zan yi soyayya amma Na kai shekarun da zan yi soyayya, amma kuma ban sani ba a lokacin ya zan yi soyayyar balle in yi ta.
Kake kira abun wasan yara?
Ni dai kawai na san muna wasannin mu na yara ne gaskiya. Yauwa, ba soyayya ba ne ma ta buɗe min ido a lokacin, shine mai magana.
Yanzu a shirye kake dukkan wani bincike da za a yi a likitance don tabbatar da kai ne mahaifin yarinyar nan ko ba kai ba ne?
Insha Allah a shirye nake, ba a shirye nake ba, tunda ba ni da kuɗin da zan biya a DNA din, amma aka ba mu dama za a iya tara kuɗi a je a DNA, tunda mun taɓa zuwa social welfare sun ba mu wata 6 da ɓangare na da ɓangaren ta mu tara kuɗi, bayan wata 6 a je a yi test a gane waye ya haifi yarinya.
Abin da ake magana akai ba wai ƙarancin shekaru ba ne kike nuna cewa yara ba su san me suke ba. Yanzu kusan shekara 15, 16 ana magana cewa wani abu ya taba haɗa su, wani abin bai taso ba sai yanzu. Akwai kashi na biyu na wannan labarin da yadda Allah insha Allah a fitowa ta gaba za ku ji yadda muka zanta da mahaifiyar da kuma yadda takaddama ta kare. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu, mun gode.
Jama'a, kun ji zazzafan martanin da wannan malamin addini ya mayar, wanda kuma yana daga cikin dalilin da ya sa Nafisa Abdullahi ta sa aka cafke shi domin dai a hukunta shi tunda babu ƙarfin hukuma. Sannan kuma a ƙarshe kun ji yadda ta kasance tsakanin wannan bawan Allahn da kuma ita wannan yarinya wacce take so lalle ya karɓe ta a matsayin 'yarsa, duk da dai har yanzu ba a cimma matsaya guda ɗaya ba, wanda kuma a ƙarshe kaga dole a je a yi gwajin jini domin shi ne zai iya raba wannan turka-turka. Sai dai ko da wani lokaci dama idan aka ce an riga an samu wannan kuskuren, to za ka ga duk wata hanya da za a bi a iya gyara wannan kuskuren abu ne mai matuƙar wahala, tunda dai aikin gama ya riga ya gama. Ga shi dai kullum malaman addini suna fitowa suna faɗakarwa akan irin waɗannan abubuwan marasa kyau, matasanmu su guji yin su. To amma kuma sai ka ga kamar matasa ba sa jin wannan saƙo. Ga shi dai yanzu wannan zamanin da muka shigo ba zamani ne irin na da ba, zamani ne wanda yanzu wayoyin hannu sun riga sun yawa. Yau ko cikin daji kake, in dai kana da babbar waya, duk wani saƙo da aka turo in Allah ya yarda zai zo ya ishe ka. Wanda a yanzu yadda ake mu'amala da waya, to lallai da dama za ka ga wani abun hawa irin mota ko mashin ma za ka ga ba a mu'amala da su kamar waya, domin duk inda za ka shiga ne lallai in dai za ka je gari, birni da ƙauye, lallai waya dole sai ka ganta. Domin yanzu za ka iya zuwa wani garin ka ga saboda ƙauyawa ne, ka ga lallai ko mashin ba su da shi, amma dole a cikin wannan gari sai ka samu mutum ɗaya ko biyu wanda suke riƙe waya, wanda ta riga ta zama abokiyar rayuwa. To amma duk da wannan sauƙi da Allah ya kawo mana a wannan lokaci, maimakon ita wannan wayar ita kanta mu dinga amfani da ita ta hanyoyin da ya dace. To amma da dama mutanen mu sai ga sun fanɗare, sun zo sun yi abin da bai dace ba, kuma sun jefa rayuwarsu cikin matsala. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.